Masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, barkanmu da kasancewa a cikin littafin Kurkukun Lokaci, karatu na 12, wanda ni marubucin littafin nake kawo muku. Kada manta, a karatu na baya mun tsaya inda Abdin ya fuskanci Laruri. Saboda ba ta son koma gida, in ji Laruri. Aikina na mayar da su gida, duk wanda yake a cikinsu har ma da dama na kashe shi. Bana tunanin akwai wani abu a ciki da zai saka Gimbiya ta ba da umarnin a kashe ni. A take sai Abdin ya gane gaskiya abin da yake faruwa. Shi yasa duk sanda zai keɓe da Laruri sai Juwaira ta laɓe. A taƙaice dai Laruri ba ta niyyar kashe Juwaira. Abin da kawai take so shine ta mayar da ita gida. Hakan ya sa duk tsawon wannan lokaci, duk kuwa da cewa ta samu dama, amma ba ta kashe Gimbiyar ba. Sama da shekaru 4 Abdin ya san ana neman Juwaira. Manyan mabota izza da dama sun fito daga Shuren suna neman Gimbiyar. Saboda haka bai yi mamakin jin labarin Laruri ba. Abin da ya ba shi mamaki shine sunan Nanata. Har yaushe daular Shuren ta kai matsayin ta turo 'yan ƙabilar Nanata aiki? In muka tsaya wancan karatun, yanzu za mu ɗora. Shin akwai wata alaƙa a tsakanin Nanata da sarkin Shuren, mahaifin Juwaira kenan? Ba zan bari ka auri jininta ba, in ji Laruri. A cikin muryarta akwai alamu na umarni, kai ka ce ita ce shugaba a wajen. Amma zan iya haɗa kai da kai wajen kare garin Abt. Akwai yiwuwar ta cikin tambarin tururuwar da ke jikin Juwaira, ta nan Laruri ta ji duk tattaunawar da suka yi. Har yanzu dai akwai abin da bai gane ba. Daman ya san akwai abin da Juwaira take ɓoye masa akan alaƙarta da Laruri. To amma duk da haka ba fa ba alamun cewa Gimbiyar ta san Laruri daga Nanata ta taho. A cewarta, Laruri tana tura saƙonni da yaren da bata sani ba. Saboda haka ko dai Juwaira bata taɓa jin yaren Nanata ba, ko kuma da wani yaren na daban Laruri take amfani, ko kuma dai ƙarya take masa. An ce gaskiya tana da fuska biyu, yana buƙatar ya ji ta bakin Juwaira kafin ya yanke hukunci. Zai fi kyau Abdin ya ɗauka tuni Laruri ta bayyana wa daular Shuren kuma duk wanda take yi wa aiki halin da take ciki da kuma wajen da take a yanzu. Akwai yiwuwar a halin da ake ciki a yanzu akwai wata tawaga daga daular Shuren tana tunkaro garin Abd. Daɗin daɗawa, Laruri ta san manufarsa wajen gayyato Juwaira. Ta san ba zai bari Juwaira ta koma gida ba. Za ka iya cewa wannan shi ne dalilin da ya sa ta yanke shawarar kashe shi a baya. Sai dai kuma ba su tattauna da Juwaira ba a baya, balle ma a ce Larurin ta ji abin da suka tattauna. Dole dai akwai wani dalili da ya sa ta yi ƙoƙarin kashe shi a baya, kuma akwai dalilin da ya sa Nanata suke ƙoƙarin mayar da Gimbiyar gida ko kuma dai su ɗauke ta. Domin ba ma lallai duk abin da Laruri ta gaya masa gaskiya ne ba. Za ki haɗa kai da ni wajen kare garin Abd? Abdin ya ɗanyi dariya. Dole ta haɗa kai da shi tunda yanzu abin ya fi ƙarfinta. To amma a ƙarshe idan tawagarta ta zo, da ita za a ƙara haɗa kai a kashe shi. Kafin ta zo ta ba shi labarin, kafin ma ta zo ta ba shi labarin manufarta, da ya fara yin tunanin akwai sauran hanya da zai iya amfanuwa da ita. To amma yanzu ya gane gaskiyar yadda al'amarin yake. Duk su biyun abu ɗaya suke nema, wato Juwaira kenan. In dai ba haƙura zai yi da Juwaira ba, ba fa yadda za a yi su haɗa kai da Laruri. Na san me kake tunani, to amma baka da zaɓi. Idan baka haɗa kai da ni ba, tawagar da ke waje sun fi ƙarfinka kai kaɗai. Zan kuma tabbatar babu wanda ya taimake ka a cikinmu. Amma idan ka haɗa kai da ni muka yi nasara, zan faɗa wa sarkin Shuren magana mai daɗi a kanka.
Zan ma iya cewa kai ne ka taimaka min wajen dawo da 'yarsa gida. Budurwar ta ƙara yin taku biyu kusa da shi. Halin yanzu saura kimanin taku uku ko huɗu a tsakaninsu. Ba kya ganin yiwuwar dukkanku ku mutu idan ba ku taimaka min kare garin Abd ba? Wanda suke tsaye a waje ba za su bambance tsakanina da ku ba. Ina ganin kamar ke ma baki da zaɓi a cikin zancen. Laruri ta yi murmushi. Sannan ta zaro katin shaida daga cikin aljihunta ta kuma nuna masa. An yi katin ne daga dutsen wuta ta hanyar amfani da fasaha an kankare katin an yi zane a kansa. Akwai suna da hoto a kai. Makarantar ikon Sani da duk ma wanda suke ƙoƙarin kawo maka hari ba za su taɓa ni ba. Sai dai idan suna so su yi fito na fito da ƙabilan Nanata. A jikin katin an saka Laruri Nanata. Sannan kuma ga hotonta nan da kuma sa hannu da aka yi da jini daga gefe. Bana tunanin akwai wanda zai taɓa Gimbiya Juwaira a daular Biyakis. Sai dai idan yaƙi suke nema da Shuren. Ta yi murmushi kamar tana gaya masa a ƙarshe dai shi kaɗai ne zai halaka. Abdin ya ajiye zuciya duk da Laruri maƙaryaciya ce a yanzu ya yarda da abin da take faɗa. Juwaira gimbiya ce kuma ba za ta taɓu ba. Ƙarshe kawai Biyakis su nemi tara daga Shuren kafin su sake ta. Ita kuma Laruri tana da ɗaurin gindin ƙabilar Nanata. Ƙaramar daula mai mataki na ɗaya fa ba za ta so shiga faɗa da ƙabilar Nanata ba. Shi kaɗai ne zai zama a ciki. Daɗin daɗawa su za su iya guduwa. Shi kuwa ba zai gudu ya bar garin Abd ba. Sai dai kuma a cikin tattaunawar da suka yi wani abu babba ya bayyana a gare shi wanda da yake ɓoye a gare shi. A yanzu Abdin ya san alaƙar da ke tsakanin Juwaira da Laruri. Da can yana tsoron kada ya yi ƙoƙarin kashe Laruri, ita kuma ta yi ƙoƙarin kashe Juwaira da tawagar. A yanzu ya gano hakan ba za ta faru ba. Saboda haka za ka iya cewa ya samu damar kashe wannan mace. Bayan ya kashe ta, zai san yadda zai yi da rundunar da ke taruwa a wajen garin. Abdin ya juye zuwa dunƙulen walƙiya. Ƙafafunsa da hannuwansa suka narke cikin jikinsa. Gaba ɗayansa ya koma kamar wata ƙawanya aradu. Sannan ya yi fitar burtu ya tunkari budurwar. Kuma ya faru ne cikin rabin daƙiƙa. To amma duk da haka kafin ya ƙarasa, silken ruwan hadari ya bayyana ya rufe Laruri. Walƙiyar ta haɗu da jikinta ta yi nakiya. Garin gaba ɗaya ya yi girgiza, wuta ta dunƙule ta yi sama. Hatta wanda yake nisan tafiya awa guda da garin zai hango abin da ya faru. A hankali wutar ta fara raguwa. Filin horon wanda ya kai faɗin zira'i 100 ya zama toka. Ga wani rami a kewayen gurin wanda ya kai faɗin taku 100. A cikin ramin Abdin da Laruri duk suna durƙushe a kan gwiwoyinsu suna fuskantar juna. Silken da ke jikin Laruri ya daɗe da narkewa. Narkakken ƙarfe ya manne a kan fatarta. Jini yana ɗisa ta gefen bakinta da hancinta. Shi kuma Abdin yana durƙushe yana haki, amma babu alamun rauni a jikinsa ko kaɗan. Idan ka lura, za ka ga alamun dariyar mugunta ce kawai a kan leɓensa. Ka yi amfani da izza sama da matakinka. Ka rasa shekaru 38 na izza. Ɗaukacin izzarka ta ragu zuwa shekaru 115 da wata 9. Saura shekara 28 ka mutu. Harin da ya amfani da shi yanzu ya taɓa kashe wanda yake ƙololuwar sammai. Amma duk da haka Laruri ba ta mutu ba. A yanzu yana da tabbacin matar ta kai matakin ƙololuwar sammai, sai dai kuma ba ta shiga matakin Sido Deba ba. Yana da yaƙinin kashe ta, Duk da a sakamakon yin hakan zai rasa izza da yawa, wani abu da yake ta ƙoƙarin kaucewa. Ya ɗaga hannu sama, shuɗiyar walƙiya ta fara fita daga yatsunsa, tana samar da ƙawanyar walƙiya a saman hannun. Har ka isa ka ɗaga hannu a kaina, za ka yi tawaye ga ƙabilar Nanata. Laruri ta cije haƙora tana kallonsa, kamar tana gaya masa idan ya isa ya kashe ta. Sai dai kuma akwai ɗan alamun tsoro da ke cikin idanunta. Harin Abdin ba jikinta kaɗai ya cutar ba, izzar da ke cikin ruhinta baki ɗaya rawa take yi a daidai wannan lokaci. Saboda haka ba mata da ikon samar da fasaha ko kuma ta warkar da kanta. A irin wannan hali, idan ta yi ƙoƙarin zuƙar izza ta ƙarfin tsiya, tsarin ruhinta zai iya fashewa baki ɗaya ta faɗi ta mutu. Saboda haka dai dole ta jira izzarta ta daidaita kafin ta yi wani abu. Hakan ya sa babu abin da za ta iya banda amfani da sunan ƙabilarta ta tsorata Abdin. Abdin kawai murmushi ya yi ba tare da ya ce komai ba. Ya san sarai Laruri ba za ta iya yin amfani da fasaha ba a yanzu. Duk sanda ya ƙona izzarsa ya samar da fasaha, izzar da ya ƙona tana shiga cikin harin ta gauraye da shi. Saboda haka harin Abdin kamar wani harin izza ne. Walƙiyar za ta cutar da jiki, ita kuma izzar za ta cutar da izza. Shekaru 38 da ya rasa su ne suka daki tsarin ruhin Laruri, suka kusan tarwatsa ginshiƙin izzarta. Abdin ba zai bari wannan damar ta kubce masa ba. Ya harba mata ƙawanyar walƙiya kusan 20 a jere. Budurwa ta yi ƙoƙarin kaucewa, to amma jikinta ya kasa motsawa. Kana nufin ka kashe ni, ni Nanata? Za ka yi babban kuskure a rayuwarka. Sunana zai zama maka masifa irin wadda ba za ka iya ba, kuma baka san labarin Juwaira ba. Duk da saurin da take yi ta ƙarasa, harin ya fi ta sauri. Ƙawanyar walƙiya kusan 5 suka daki ƙirjinta, ta fashe, kayan cikinta suka yi watsi gefe guda. Ragowar jikin kuma ya ƙone ya zama toka. Abdin ya ƙarasa inda take, ya ɗauki katin da ta nuna masa ɗazu. Hoton da ke kai da sunan duk suna nan kamar ɗazu. Babu abin da ya goge. Ya ɗan jujjuya shi a hannunsa kafin ya sakan masa walƙiya ta ƙona shi. Budurwar ta yi niyyar faɗin komai a kan ta tsira da ranta. To amma Abdin ba zai ba ta dama ta yi magana ba, balle ma har ta samu ta farfaɗo ta kuma yi amfani da damar ta kawo masa hari. Abubuwa kaɗan ya sani a kan Nanata. Ko kaɗan ba zai yi mamaki ba idan aka ce su ma suna da fasahohi manya-manya irin nasa ko kuma ma wanda suka fi nasa. Ya fito daga ramin ya nufi ƙofar gari. Ko minti 5 bai yana tafiya ba ya hango Juwaira da Daniwani. Mutanen biyu sun hango wutar da ta tashi a yayin 'yar gajeriyar fafatawar da ta faru, saboda haka sun taho domin su ga me yake faruwa. Da sauri Daniyani ya ƙaraso, ita kuma Juwaira ta ɗan tsaya daga baya. Kwamanda, me ya faru? Ina? Abdin ya wuce ta gefensa ba tare da ya tsaya ba, balle ma ya saurare shi. Kai tsaye ya wuce wajen Juwaira. Budurwa ta sunkuyar da kai. Ba ki gaya min tare kuke da Laruri ba. Ba tare muke ba, in ji Juwaira da sauri. Duk abin da ta gaya ma ƙarya take yi. Abdin ya ɗan ja numfashi. Za ta samu mai ƙarya a cikinsu. Da gaske nake. Ta ce wai mahaifina ne ya turo ta ta tafi da ni gida. To amma me yasa muke yin nesa da Shuren? A cikin wata ukun da suka wuce ya isa a ce mun koma gida, da a ce da gaske take. Amma maimakon haka kullum sai ta ce mu yi yamma, wanda zai je Shuren Me ya haɗa shi da yin yamma? Suka kalli juna tsawon daƙiƙu. Idan ya yarda da maganar Juwaira, to hakan yana nufin Laruri ta yi masa ƙarya kenan kafin ta mutu. A naki tunanin, ina za ta kai ki? Kuma me yasa ba ki yi ƙoƙarin guduwa ba? Na yi duk wani tunani, amma ban gano wajen da take ƙoƙarin kai mu ba. Kuma na gaya maka, kafin na gano ta ta riga ta taɓa ni. Idan ban fara kawar da tambarin da ta saka min ba, ba ni da ikon yin wani abu a kanta. Abdin ya saki dariya mai ɗaci, sai yanzu ya fuskanci abin da yake faruwa. Kina sane kika ce na kashe ta. Kin san sarai za ta ji abin da muke faɗa ta hanyar tambarin da yake jikinki. Saboda haka, ko da ma ban yi niyya ba, ina so ki takura hannuna. Idan ta je ina ƙoƙarin kashe ta, za ta yi shirin kawar da ni kafin ma na kai ga yin wani motsi. Ta haka za ki samu abin da kike so. Juwaira ta sunkuyar da kai, amma ba ta ce komai ba. Ba ta da cikakkiyar masaniya akan ko Laruri za ta ji abin da suke cewa. To amma tabbas ta yi hasashen hakan za ta iya faruwa. Kuma dai kamar yadda ya faɗa, hakan yana daga dalilan da ya sa ta je gurinsa suka yi waccan magana. Amma ba ta niyyar barinsa shi kaɗai ya yi faɗa da Laruri. Hakan ne ya sa take laɓewa a duk sanda Abdin zai yi magana da baiwar, domin dai ta ga yiwuwar kai masa agaji. Idan kika ƙara yin irin haka, zan manta da sanayyar da ke tsakaninmu. Ka biya sadakin auren. Tambarin tururuwar ya ɓace. Gimbiyar ta yi sauri ta canza zancen cikin dabara. Abdin kawai kaɗa hannu ya, ba magana aure ce a gabansa ba. Akwai runduna a waje tana jira. Idan abin da Laruri ta faɗa gaskiya ne, wancan mutum mai fuska a rufe to yana da hatsari na gaban ma yadda ya tunani. Juwaira ta gane me yake nufi, saboda haka ta haɗe gira. Har wani ma ta kawo magana aurenta da shi, amma ya nuna bai damu ba. Ta san mutane irinsu, za su nuna maka ba su damu da kai ba, amma dama ta farko da suka samu za su yi amfani da ita. Za ta yi maganinsa. Abdin tuni ya juya ya nufi ƙofar gari ya bar ta a nan tana tunani. Dole suka rankaya suka bi bayansa. A kan hanya budurwar ta ƙara rufe fuskarta, yayin da shi kuma Deniyani ya zayyana wa Abdin yawan mayaƙan da suke tsaye a waje suna jiransu. Mintuna kaɗan suka ƙaraso ƙofar garin. Daga saman katangar suna hango sahu-sahu na mayaƙa a jere. Rundunar ta rabu biyu. Akwai ta arnan daji da kuma mutanen ƙauyen Duna, wadda Abdin ya gani kafin ma ya shiga wannan halwa ta koyon fasaha. Sai kuma rundunar ɗaliban ikon Sani daga gefe sun ware kansu. Za ka iya cewa bambancin a fili yake. Kowane ɗalibi daga ikon Sani yana sanye da doguwar riga ruwan zuma. A tsaftace suke, a tsare sun hau kan layi. Wasu daga cikinsu suna da makami a ɗaure a bayansu. Wasu kuma babu makami amma dai suna rataye da jakar tsafinsu. Da kuma ɗan gaba da rundunar kaɗan akwai ma'abota izza guda biyar. Huɗu daga cikinsu suna sama a kan iska suna lilo. Ɗayan kuma yana zaune ya tankwashe ƙafa a kan farin mayafi. Wannan biyar sun fi kowa ƙarfin izza a filin. Idan fa ka ɗauke mai fuska a rufen kenan, wanda dai har yanzu yana zaune a kan dokinsa a kan ɗan tsaunin can ba ma tare da ya motsa ba. Kamar yadda Laruri ta faɗa, izzan mutumin ta bayyana kuma tabbas ta kai ƙololuwar sammai. To amma Abdin baya jin alamun deba a tattare da shi. Mutum huɗun da ke kan iska kuma suna lilo dukkansu sammai ne, sai dai babu wanda ya haura hawa na huɗu na sammai.
Shi kuma saurayin da ke zaune a kan mayafin yana kan matakin ƙololuwar jemai. Yanayin nauyin izzar da ke tashi daga jikinsa zai iya yaudarar idanun mutum ya sa ka yi tunanin wannan saurayi ya shiga matakin sammai. To amma Abdin ya ga sammai da yawa a tsawon rayuwarsa, ba zai yi wannan kuskure ba. To anan za mu dasa aya wannan karatu na littafin Kurkukun Lokaci, sai a biyo ma karatu na gaba domin jin yadda za ta kaya. Bisa.